Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma, wacce take gabatar da shirye-shiryenta daga nan ƙasa Najeriya a birnin Kanon Dabo Tumbin Giwa, yaro ko da me ka zo, an fi ka. A yau za mu yi bayaninmu ne akan jaruma Rahama Sadau, akan irin wannan shiga da take faman yi yayin da duniya take faman cece-kuce a kanta, amma kuma ita ko a jikinta wai an tsikari kausassa. To jama'a, assalamu alaikum a karo na biyu. Duniya ina za ki da mu ne, wasu kuma sukan ce duniya muna son ki za mu bar ki. Hakikanin gaskiya abin da yake faruwa za mu iya cewa tura ta kai bango, domin a jiya dukkanin kafafen sada zumunta suka ɗauki ɗumi matuƙa yayin da waɗanda ba su taɓa magana ba ma suka ta faman cece-kuce suna tofa albarkacin bakinsu yayin da suke magana akan yanayin ɗabi'ar da Rahama Sadau ta ɗauka ya bambanta da shauran jaruman Kannywood. Ganin tunaninsu, shin wai mai take taƙama da shi ne? Shin hakan wayewa ce ko kuma ilimi ne? Idan wayewa ne to bata canka daidai ba, idan ilimi ne kam ashe ta fi kowa ilimi kenan a Kannywood, shi sa ta fi kowa zaƙewa wajen yin shiga da ake bayyana tsaraici da nuna wasu abubuwa da ba su dace ba da nufin farin ciki. Rahama Sadau wasu sukan ce shigarta ta nuna cewa ta yi hannun riga da addinin Islama ta wajen mu'amala da nuna shigarta. Ba ta wakilta ko kuma nuna cewa ita fa 'ya musulma ce, domin halayyarta suna nuna cewa ita fa bata damu da wannan addini nata ba, domin mu a fahimtar mu shine komai za ka aikata idan aka zo ma da shi dole sai ka kalle shi ta mahangar addininka shine farko. Abu na biyu sai ka duba shi ta mahangar al'adarka. Abu na uku sai ka duba shi ta mahangar zamantakewar al'ummar da kake tsakankaninsu domin daidaita al'amarin ta yadda ba za ka samu suka 100% ba akan wannan al'amarin, ko da mai kyau ne ko mara kyau ne. Amma ga jaruma Rahama Sadau wasu suna gani ba haka ba ne, shi yasa ake gani tamkar ba ta jin magana kuma tana kunnen uwar shegu da dukkan wasu ƙa'idoji da suke tabbatar da mutum a matsayin musulmi. Mutane sun yi jan hankali matuƙa akan jarumar, akan abin da take aikatawa baya dacewa. Dalilinsu kuma shine sun ce ko ba tsufa akwai mutuwa, ko ba tsufa akwai mutuwa, kuma ta sani za ta hayayyafa kuma yaranta in ma su yi alfahari da ita, in ma su kasance cikin takaici da abin da ta shuka ta ajiye musu suka zo suna girba a yayin da babu ruwansu. Ya kamata a ce iyayenta su ma sun yi kallo na tsanaki su gane cewa Allah Subhanahu wa ta'ala kiwo ya ba su, kuma zai tambaye su abin da ya ba su kiwo, wato ita ɗin kenan akan yadda suka gudanar da tarbiyyarta. Bugu da ƙari a nan shine yayin da ɗan adam ya kasance a kushewarsa ko kuma gawarsa take ƙasa, Allah ya san abin da ya aikata tun daga haihuwarsa izuwa komawarsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma hakan Allah yake aiko mala'iku domin jin me al'umma suke faɗi a kansa, in ma khairan ko sharran. Kuma wannan abin yana da matuƙar tasiri wajen hisabin wannan bawa. Idan al'umma suna kokawa da kai da nufin cewa gwanda ma da ka mutu, to shi kenan dama ka addabi al'umma. Idan kuma al'umma suna cewa kai wane bawan Allah, to wannan ma sai mala'iku su kai wa Allah rahoto cewa al'umma suna alhinin rabuwa da kai, sai Allah ya yi maka rahama. Wannan ya kamata jama'a su tasirantu da yau da gobe, wato duniya da ƙiyama. Kar su zurfafa tunaninsu akan duniya kaɗai wacce ita ba madawwama ba ce ba, kuma za ka iya tafiya a kowane lokaci a kowane gaɓa, ka shirya baka shirya ba. Mala'ikun ba su sallama, ba sa salamu alaikum, kawai aiki suke da zaran sun dura. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane, ya ba mu Ikon bin gaskiya yadda ya kamata.